Ƙaddara series ɗin Zango da Nafisa ta jawo matan TikTok bala'i. Ɗan kamfan Tsula, Sheikh Alƙali Zaria ya yi kace-kace da karuwan Kano. A halin yanzu dai ana ta cece-kuce bayan da ƙaddarar sabuwar series ɗin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi ta shigo farfajiyar Kannywood. Lalle a halin yanzu abin da aka fi magana a kai kenan a masana'antar Kannywood baki ɗaya shine sabon series ɗin Ƙaddara na Adam Zango da kuma Nafisa. To waɗannan abubuwa dai sun karaɗe shafukan inda ake ta maganganu. To a halin yanzu kuma matsalar da aka faru ta faru shine 'yan matan TikTok fa sun fara shiga taitayinsu, inda series ɗin ya bayyana ainihin gaskiyar yadda al'ummarmu take a yanzu, inda ake maganganu da dama, sannan kuma aka ƙara bankaɗo irin makircin da matan TikTok ke aikatawa mazajensu, musamman ma matan aure. Ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku.
Oh, huɗubar Adamu Zango ta yi aiki a kaina. To kai ku tsaya da Allah, wannan ba maganar content bane ba. Za ku duba ku ga duk na je na yi delete, na ɗauki wayan matata duka na yi deleting ɗin posting ɗinta. Posting ɗinta na sauke su. Fiyam! Da wanda muka yi da ita, da wanda ta yi ita kaɗai, da wanda ta muka yi ta pinning, da wanda na haɗa duka na sauke su. Kuma again, again and again, wasu da take followers, take following ɗinsu, suke following juna, wasu maza, wasu maza na je na yi unfollow, unfollow, unfollow ɗinsu. Jiya matata ta hau live ɗin Maryam Zaki. Malik abokina ne, yawwa, Malik abokina ne, duk da mu da Cat Max da dukan mu abokanai muke. To Malik ya ce wa matata, "Hayya hayya, na ga kin yi unfollowing ɗina." Na matata ta miƙo min waya, na ce, "Malik, wallahi ni na yi unfollowing ɗinka ba, saboda ni gaskiyar magana na ga yawancin abokanan nawa kusan kowa yana da mata, na kuma kowa ba na ganin matar shi, sai ni ake ganin matata. Wato ni ne ga sorogo kenan, ni ne soɓorodo mara siga ko. To ni ma yanzu na farga." Yauwa, posting ɗin da kuka ɗan gani ma akan page ɗinta nan, wannan kaɗan ɗin da kuka gani, ko ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu, su ma ɗin zan yi clearing ɗin sauran. Yauwa, saboda akwai ana in kuna in ana following da following da matarka, ni ko da yaushe wayar na hannuna. Akwai wani lokacin wasu emojis ne ma ni ban man yarda da irin emoji ko logo na wani hi ko na wani love ko na wani waye, ban yarda ba, ban yarda ba. Kishin da nake akan matata yanzu na musamman ne. San da nake wa matata yanzu ya ninka, ya ƙara ninkawa akan na da, shi sa ga haka. Kuma Adamu Zango, ni da shi ba wai magana da ya yi a fim ba, ni da shi ya gaya mini so biyu so uku, "Matar ka ka ɓoye ta." Ya gaya mini wannan maganar. In kuka kula, wannan recent auren da Adamu Zango ya sai once in a while ake ganin su shi da matarsa. Dokoki dole mu sa, saboda in ba haka ba Allah zai tambaye mu gobe. Ya sa kuma ni ban sauke wanda na yi da matata ba, saboda na san duk haukan mutum, duk haukan mutum da ai ba zai biyo ta account ɗina ya ce yana wa matata magana ba. To ko hi ko gaisuwa, ni matata kawai matata ce. Yawwa, ni kadai. Yawwa, duk wani abin alheri in a hawa life, in mutum yana so ya gifting, yawwa, ya gifting saboda ni, ya gifting saboda ni. Akwai mutanen arziki wanda ban yi unfollowing ɗinsu ba, kun gane? Akwai kuma wanda gaskiya ya ne hayya hayya ba. Da kowa ya ga tsinannun mata da maza sanda muka samu matsala da matata, "Kin fi ƙarfin shi, kina da kyau, kina jahilai dan kutama durin uwa dai yana ci uwar. Ina kallon ku maza da mata, ina nan ina kallon ku, nan da shekara 60 ina kallon ku don umarin uwarku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin ɗan kamfan Tsula ya jawo Sheikh Alƙali Zaria ya yi kace-kace da karuwan da suka yi wannan aiki. Wannan abu dai ya ɓata wa malam rai, inda ya yi alawadai da abun da waɗannan 'yan mata suka aikata. Lallai irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa a Najeriya, kuma siyasa ta kasance ɗaya daga cikin abun da ke jawo irin wannan cin mutuncin. Lallai dama an ce in ka shiga siyasa babu abin da ba za ka gani ba, ganin yadda akwai matsaloli da suke ta faruwa da sauran abubuwa. To sai dai a halin yanzu dai rikicin ɗan kamfan Tsula ya jawo 'yan Kwankwasiyya sun shiga matsala, ganin yadda suke ta alawadai da abu. To wanda dai shi Sheikh Alƙali Zaria ya yi kira ne ga ɓangarori biyu da a daina cin mutunci da sauransu.
Da kuma a zo a tafi domin a gudu tare a tsira tare. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Akarmakalla, za mu so mu tattauna akan wani maudu'in, wani muhimmin al'amari da ya faru a jiya, wanda matar shugaban ƙasa ta halarci jihar Kano. Wasu daga cikin mata 'yan siyasa a jihar Kano sun zo sun gudanar da wani rashin mutunci wanda abin ya taɓa al'ummar musulmi gabaki ɗaya na Najeriya. Sun zo suna ɗaga ɗan kamfai, wanda an san jihar Kano gari ne na musulunci, kuma an san cewar mata mutane ne wayanda suke da kunya, amma sun zo suna ɗaga ɗan kamfai a idon mutane, a idon duniya, suna waƙa. Shin me za ka ce akan wannan, malam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. A addinin musulunci, addini ya koyar da mu tsarin siyasa. Sa'annan kuma a ɗabi'armu, ɗabi'armu ta koyar da mu siyasa. A siyasar ma, siyasar ta koyar da al'umma yadda za su yi siyasa. Babu shakka siyasa ana yin ta a Najeriya. Akwai inda ana karewa addini mutuncinsa, akwai inda ana karewa al'ada mutuncinta, akwai inda ana karewa ita kanta siyasar mutuncinta. Mawaƙa na waƙoƙi iri daban-daban a ƙasar nan, amma wannan abu da ya faru jiya abu ne wanda yake mai ban takaici, abu ne mai ban haushi. Gari irin garin Kano, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai ana siyasa a Kano, ana waƙoƙi a Kano, ana waƙoƙi a Kano. Babu irin waƙoƙin da Rara bai yi ba, babu irin waƙoƙin da Tijjani Gandu bai yi ba, babu irin waƙoƙi da sauran mawaƙa ba su yi ba. Amma mace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan kunyarta, yau a ce mace a madadin ‘yar uwarta mace ta zo, wacce ma ba addinin ku ɗaya ba, ku zo ku ɗaga wannan. Wannan shine kuskuren su, shine kuskuren su, shine kuskuren su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa kada a ƙara, tunda wannan ya riga ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye na gaba, tunda wannan ya riga ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa sanadiyar shiryuwan waɗanda suka aikata wannan abin ne, tunda ya riga ya faru. Daga ƙarshe ina kira gani kaina da sauran yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar tashi alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Allah ya ce: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Ga yawa bayina in za su faɗi magana su faɗi mafi kyau. To mu dinga faɗin alkhairi, mu dinga faɗin abin da yake mai kyawu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.